Gaba da subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel domin nishaɗantar da ku a koda yaushe.
Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu dai muna cikin wannan littafi mai suna Guduna Ake Yi, wanda Fauziya D. Suleiman ta wallafa. Amma sauraro suna biye da mu, mun kwana ne inda muka ji: Tunda na koma ɗaki na kwanta, tunani ya cika min zuciya, haushin Ismail ya addabe ni, ya girmama cikin raina, wato daman ba don Allah yake yawan sintiri ba, don ya tura kansa gare ni ne ko na ji tsaki cikin takaici da haushi. Daga yau bazan ƙara kula shi ba, na ayyana a cikin raina. To masu sauraro suna biye da mu, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗinmu a Hausa 24 Channel, masoya sai kun. Na ƙagu ɗan uwana ya zo na sanar da shi abin da ya faru. Sai wajen ƙarfe 6 Khalid ya dawo cikin gida, an jiyo hayaniyar shi a falon shi da Momi. Can ya ce da Momi, "Ina nake?" Ta ce tun mu ta ganni na shiga ɗaki har yanzu ban fito ba. Ya nufo ɗakin nawa yana kiran sunana, ban iya buɗe baki ba balle na amsa. Haka ya tarar da ni kwance bisa gado na miƙe ƙafa. Hankalin ya tashi don muna son junanmu, ba ma ƙaunar abin da zai ɓata ɗayan mu ko da kuɗi ne kuwa. Ya ƙaraso ya zauna gefen gado cikin kwantar da murya ya ce, "My sister, me ya faru ne na ganki kwance cikin wannan lokacin a son mutum ya kwanta, ko baki da lafiya ne?" Yana yin tambayar ne cikin fargaba. Sai kawai na tsinci kaina da kuka, na riƙe shi ina cigaba da kuka. Hankalin ya ƙara tashi, cikin firgici ya ce, "Look Maryam, ki yi min bayani, bana son yawan yin kukan ki." Na yi ƙoƙarin tsaida kukan na warware masa komai, sai kurum ya ɗauki dariya har da rufe ciki yana faɗin, "Ke don wannan ne yasa ki kuka, kin cika wayewa wawiya." Haushi da takaici ya ƙara cika ni, na kalle shi cikin kuka na ce, "Au, dariya ma kake min ko Khalid?" Sai na ƙara fashewa da kuka wanda ya fi na farko. Da ya lura da gaske nake sai ya daina dariya, ya nutsu ya fara zama a gefe na yana rarrashi na, "Haba ƴar uwata, tunanina yau ce ranar da dace ace ta zama ta farin ciki gare ki, radda kika samu masoyi ɗaya tamkar da dubu, ranar da ɗan uwanki rabin jiki ya furta miki kalmar faranta rai. Haba Maryam, ki nutsu ki tausaya magana ta, ina jin kalaman son ki daga bakin Ismail, sai dai ya kwaɓe ni ne shiyasa ban sanar da ke ba." Ya ƙara shan kun abin alfahari ne ace mutum kamar Ismail ya kasance masoyinki a gare ki, don ya cika namiji mai martaba da cikar halitta da duk wacce zata iya sha'awar Ismail ya kasance namiji gare ki. Ki daina damun kanki Maryam, don na san iyayenmu za su yi matuƙar farin ciki muddin suka ji wannan magana, don za su zama ƙara. Maganganun Khalid sun ɗan shiga ni, don haka da ɗan kuka na yi shiru na saurara, kuma sam ban yarda da wannan son da Khalid a cikin raina ba, don ya wuce ɗan uwantaka. Tun ranar da muka yi haka Ismail bai ƙara saka shi a ido ba, sai da ya kai mini aiki na message da kayan jan hankali a Maghreb zuwa late tun bana buƙata har na ɗan fara dubawa ina yin tsaki, har ta kai idan na jin Hausa tausayin saboda irin kalaman da yake faɗa da su na nuna min halin damuwar da ya shiga akan sona. Kwatsam kuwa sai na tsinci kaina da son na ga Ismail. Haka muka zama friend izin da Hima da Baje. Watan mu 4 da gama jarabawa, ban ga Ismail a lokacin na ƙagara da son ganin shi ko jin muryar shi, amma girman kai ya hana ni kiran shi ko da waya, shi kuma bai fasa yi min message ba. Kusan kullum Khalid yakan ce mini yanzu suka rabu da Ismail ko kuma yanzu ya bar ƙofar gidan, sai na ji kamar na ce don Allah ya ce zo ina neman shi, amma kuma girman kai ya hana ni. Ranar wata Lahadi da yamma lambar gidanmu lokacin Daddy ya zo mana kuɗi, ya zama ministan kuɗi, don haka yana can Lagos gurin harkokinsa. Muna kuma muna ƙoƙarin bin sa na ban gama gyara mana inda za mu zauna ba. Na jiyo sallama daga kaina, na yi saurin ɗagowa na kalle don na ga azabtuwa da son jin muryar. Tuni idona ya daɗe wani matsananciyar kallo ya sakar min game da watso min wani tsaidadden murmushi. Ƙirjina ya hau bugawa, jikina kuma ya ɗau rawa. Ya ƙaraso ya dafa kujerar da ke gefe na, cikin muryar nasa ya ce, "Zan iya zama Maryam?" ya tambaye ni. Ban iya ce komai ba illa ɗaga kai da na yi kurum alamar eh. Ya juyo kujerar ya zauna, ƙamshin turaren sa ya doki hancina. Na sake kallon shi ta gefen ido, sai na ga ya fi min kyau sosai, yana sanye cikin baƙin wando mai santsi da farar shirt mai ɗauke da hoton zuciya cikin farin lambu. "Maryam," babu gaisuwa ya faɗa cikin Gadara. Kunya ta ƙara baibaye ni, na takura cikin kujerar tamkar zan huta na shiga. Nazo taya ni murna akan muƙamin da Daddy ya samu ne. Naji mai girma shugaban ƙasa ya bashi minista, tuntuni na so zuwa, to wallahi bani gari ne, ina can Lagos don shigo da wasu na kamfanin. Ban iya ce komai ba, duk jikina yayi sanyi. Isma'il ya matso kusa dani, "Maryam, kina jin kuwa?" ya furta cikin sanyin murya. Nayi ƙoƙarin ɗaga masa kai, yayi wani murmushi. "Maryam, maganganun ina nan fa akan bakana, ba gudu ba ja da baya, babu ɗaya kurum nake so gare ki, don girman Allah ki sanar da ni gaskiya abin da ke ranki, tambayi ɗan uwanki Maryam." Son Isma'il ya gama ratsa min dukkanin gaɓoɓi. Na ɗaga kai na kalle shi, ido ƙyam a kaina, na kauda kai na gefe cikin siririyar murya nace, "Ina son ka Isma'il." Ban iya cigaba da magana ba, na sinne kai na cikin sanyi. In kuka ya ƙwace wa Maryam, ta kifa bisa cinya tana yi. Imran ya matso gabanta sosai, "Kiyi haƙuri Maryam, daina kuka, ki cigaba da sanar da ni ko wannan shine abin da yasa ki yin bariki." Tayi shiru, ɗaga kai ta girgiza kai, "Ba ita bace, akwai wani abu da nake ji baƙin ciki duk sanda na tuna wannan rana, don ita ce rana ta farko da na sallama wa wani ɗa namiji soyayya ta. Bazan iya gaya maka irin maganganun da alƙawuran da muka yi wa juna ni da Isma'il ba, don zan famo min tsohon gwaɓin da ke raina. Na san dai munyi zafafan alƙawari na son junan mu duk wuya duk rintsi. To ina jin ki Maryam, cigaba da Imran ya ce mata. Ta koma ta jingina da kujera. Bayan hirar mu da sati ɗaya muka koma Lagos, ni da Momi da Khalid. Gidan muka koma, ɓangaren huɗu yayi ba. Kullum ina manne da Momi, yayin da Khalid yafi bawa yawon zagaye gari muhimmanci. A gaskiya garin yana da kyau sosai da daɗin zama. Watan mu 2 a Lagos sakamakon jarabawar mu ya fito. Mun sha tsalle ni da Khalid a lokacin Isma'il ya zo, har da shi aka sha tsallen, don duk mun cinye jarabawa duka, daga credit sai distinction, babu pass ma balle ace wani F9. Daddy da Mommy sun yi mana sosai. Kafin Isma'il ya bar garin sai da ya shirya mini ƴar ƙwarya-ƙwaryar walima, muka cashe ni da shi da Khalid, sai ƴan ƙawayen da na can kuwa kowa sha'awar mu yake saboda yadda muke ririta juna. Daga nan rigima ta kasance tsakanina da Khalid, don shi ya dage wajen zan fita yayi karatu, yayin da ni kuma nafi son na yi a gida sabida ƙulafacin Mommy da uwa uba Isma'il da ya dafa min rai. Mun hau mun duro ni da Khalid, daga ƙarshe dole kowa ya zauna akan ra'ayinsa. Can ya tafi Christ John of ta ƙasar Amurka, yayin da ni kuma na raba ƙafa na nemi admission a jami'ar Lagos da kuma Usman Ɗanfodiyo a can garin. Sa'a kuwa duk na samu, sai dai Lagos basu bani course ɗin da nake so ba, sai suka bani History, a can kuma Usman Ɗanfodiyo sai suka bani Microbiology, don haka dole can zani don shine course ɗin da nake so. Ranar Litinin da safe muka yi shirin raka Khalid filin jirgi don tafiya makaranta. Shi tunda ya saɓa jiki na ya mutu, a ɗakina ya tarar da ni ina shirin yin tokari da ƙofa. "Zan tafi Maryam, sai yaushe za mu haɗu kenan?" Na juyo na kalle tun hankalina ya tashi, ban taɓa rabuwa da kwana ɗaya ba, gashi yau zan tafi, sai mun shafe shekaru ban gan shi ba. Tare muka ci abinci, tare muke karatu, lokacin nan zai samu ɗaya babu ɗaya, ko da kuwa a makaranta ne, garin kwana ma sai dai muka girma sannan aka raba mana. Muna matuƙar son junan mu. Idona ya cika da ƙwalla, na ƙarasa gabansa na tsaya, shima tuni lokacin idon shi ya kaɗa yayi jawur, sai kuka ya ƙwace min, na ma rasa abin da zan ce masa, na faɗa jikinsa. Momi ta shigo ta kama ni ta rungume tana lallashi. Tuni Khalid ya fice, a haka muka yi rakiya ina kuka, shi kuma abin ka da namiji huci kurum yake da ajiyar zuciya. Sai da muka gama tashin jirgi sannan muka koma gida ina cigaba da kuka. Tuni Momi da Daddy na rarrashi na har muka haƙura suka ƙyale ni. Shekarun mu ɗaya da fara karatu na samu hutu, na ƙagu naje na ga ɗan uwana Khalid saboda yawan saƙon da yake aiko min da shi na kewata da yake. Na so muje, Momi tace a'a baza ta ba, ita ko Sokoto ta wuce don yin hutun ta a can, don yanzu Daddy kanshi ya ɗauki zafi, kullum suna can wurin meeting da gabatar da harkokin, hankalinsa baya guri ɗaya. Don haka ma tace zata je Sokoto hutu, sai dai jirgin mu ya tashi sannan nasu ya tashi.
Tuni Khalid yana da labarin zuwa na, don haka daidai lokacin da jirgin mu ya sauka yana tsaye sanye da wani wando jeans farin sol da rigar sanyi, ita ma ta fara magana hular kai, ƙafarsa sanye cikin takalmi canvas, shi kuma ɗauke da farin kaba. Kallon farko da na yi masa na yarda ya fi ni girma, don idan mu muka yi kacibis gida babu mai jin kanmu, don an ce cewa ya fi ni girma ko na ƙi sai dai ya zama ƙato fari da ya ƙara kyau. Cikin sauri ya taro ni ya riƙe ni gefen cikin murna yana faɗin, "Sannu da zuwa, my lovely sister." Cikin dariya murna nace, "Na ji daɗin da na tarar da kai cikin ƙoshin lafiya da kuzari." A haka muka ƙarasa muka tara motar haya muka shiga, kai tsaye muka wuce otal ɗin da ya mini masauki, babu nisa da otal ɗinmu na ɗalibai. Tunda muka zo hira ta kacame ni da Khalid, ya tambaye ni su Daddy, nace kowa ƙalau. Ɗan uwana ya dube ni sosai yace, "My sister, kin gaji, kalli yadda idon ki ke lumshewa, bari na barki ki watsa ruwa ki huta." Bana son mu daina hirar, don haka na langwaɓe kai cikin shagwaɓa nace, "I am my brother, bana jin komai, ka zauna mu cigaba da hirar mu." Ya miƙe yana dariya ya lakuce min hanci na cikin tsokana yace, "Wannan ƙanwar tawa akwai rigima, bari naje 5 zan dawo." Ya fice ba tare da ya ji abin da zan ce ba. Na haye kujera ina dariya don duk daɗi ya ishe ni na ganin rabin jikina Khalid. Daga nan na miƙe na dafa banɗaki na yi wanka, na dubi agogon ƙarfe 5 ta can garin, don haka na gabatar da sallar azahar na haye gado, tuni barci ya ɗauke ni. Sai ƙarfe 4:03 na farka, na miƙe game da faɗawa toilet wanka na kuma yi saboda sha'awar da ruwan ke bani. Na sanya doguwar riga da hijabi na gabatar da sallar, sannan na cire mai tawul na hau shafe-shafe goge, amma ba sosai ba ya ɗan kama ni, sai baƙar suwaita mai matsin ga isasshen hannu gabanta yana ɗauke da zanin fura. Na tufke gashi na ƙeya, na samo baƙin ya sulale gyale na nake na shi, na sake dogon takalmi, tuni kyauna ya bayyana. Ina zuwa ina kallon na ji dumbal na ƙara, na miƙe da sauri na buɗe. Su biyu ne, shi da wani abokin shi Bature suka shigo. Khalid ya dube ni yace, "Big girl, my dear, kada ki so ki ga yadda kayan nan ya amshe ki, abokina Ron, ku gaisa." Na zauna gefen ina na kalli Ron, ya zuba min ido, nace, "Hello Ron, how are you?" Sannu yayi ya saka min murmushi game da girgiza kai yana faɗin, "Maryam, good day, my sister." Yauwa sannu Maryam, ɗan uwanki yana yawan bani labarin ki, yau na tabbatar kun yi kama sosai. Na kalli Khalid muka yi dariya gaba ɗaya, yace, "Idan kin gama shirin ki zo mu je ki ga gari." Nayi saurin miƙewa ina faɗin, "I alright and na shirya." Da ke gefe yayi dariya sannan muka fice. Mun zagaye gari sosai mun sha kallo, wani takaici ne ya maƙale min cikin raina na ganin yadda duniya kullum ke cigaba da abubuwan more rayuwa, amma banda mu duk kuɗaɗen ka da jin daɗin ka a Najeriya, idan ka zo America sai ka ga kamar daga kurkuku ka fito. Na ji tsaki game da dafa, Allah dai ya ba mu shugabanni na gari masu kishin ƙasar mu. Khalid yana nuna min kulawa, don lokuta da dama daga ni sai shi muke fita idan Khalid yana da lecture. Wata 3 ina zagaye birnin Adam a satin da zan tafi ne ya isa otal ɗin da nake. Ina zaune cikin shiri, doguwar riga ce ta Jos a jikina, na goge gashina a baya, sai na sake farin na waya ya zo. A tsaye yake ya riƙe ƙugu yana sanye da riga da wando farin hotel plan yayi zazzaro da ita, gashin kansa ya kwanta luf, sanye cikin farin kambun, murmushin sakar min gaba da na zo akan lokacin, ban ɓata gimbiya ba ko? Nayi murmushi game da faɗin, "Baka da dama Ron, ka fiye zolaya." Duk cikin harshen Turanci muke magana. "Idan kin shirya sai mu tafi, Maryam." Na koma na ɗauko farar jaka ƴar riƙon hannu nace, "Mu je, Ron." Ron ya kasance kyakkyawan gashi ke gefen kogin Ataliya muka nufa, daidai inda muke shaƙatawa. Tuni ba mu gama parking ɗin motar ba na fara hango Turawa suna ta sabgogin su. Nayi saurin fitowa daga motar ina kallon su cikin sha'awa. Wasu wanka suke gefen kogin, yayin da wasu ke ta tafka rawa suna kunna ƴar ƙaramar rediyo, wasu bal suke yayin da wasu ke ga suna wasan guje-guje tsakanin masoya, babu ruwan wani da wani. Ya ƙara.
Ƙaraso ya tsaya gefe. Ina son irin wannan lokacin Maryam, yakan sa ni nishaɗi da jin daɗin rayuwa. Ya kike ji irin wannan yanayi? Na juyo na kalle cikin dariya nace nima karan. Daga nan muka wuce can shimfiɗa ta irin tabarmar leda mai taushi muka zauna. Tuni muka zauna na kan kwaso ruwa na watsa a jikina mai sanyi. Mai wani lokacin kuma nake watsawa sai muyi dariya gaba ɗayan mu. A haka muka wani lokacin muka ɗan ci drinks, bana son rabuwa da gurin saboda daɗin shi. Ina cikin farin ciki a ranar, sakewa nake da muka zo da Ismail gurin nan yafi dacewa da masoyi. Na juya na kalli Ron, sai na ga idon shi ƙyam a kaina, ya shagala da kallona. Na kwaso ruwan cikin hannu na watsa masa. Ron yayi wata sanyayyen ajiyar zuciya. Wannan irin kallo nake haka, ko zaki cinye ni? Na tambaye shi. Yayi murmushi game da sunkuyar da kaina, idon shi ya ciko da ƙwalla. Cikin sanyin murya yace, akwai wani kyau na daban a tare da ke. Tuntuni na lura muddin ƙara fata baturiya gauraye da baƙar fata, zaki ga sun haifo ƴaƴa masu ban sha'awa da kyau. Ƴaƴa ba su zama farare tamkar mu, kuma ba su zama baƙaƙe, don haka sai kiga kala su ta kasance abar sha'awa. Irin waɗannan jinsin sun fi kowa kyau da tsarin halitta. Ya ɗago ya kalle ni cikin dariya, kamar ke, dube ki, duk matan da ke gurin nan kalar su tafi tasu kyau, dube su kuma ki gani. Ya ɗago yana kallo na, na sunkuya fuska game da faɗin, ka fiye faɗar shirme wani lokacin Ron. Tuni ƙwallar da ke maƙale a idon shi ta zubo. Sake gefen hannu ya goge. Maryam, akwai wani abu da ke jikinki wanda ya fi jan zuciyar mutum muddin yana tare da ke. Ina son ki Maryam, abin da yasa nake wa kaina kuka, tuni Ibrahim ya gaya mini kina da wanda zaki aura, haka ne yasa nake kuka don daren haɗuwa da ke ta sauya min. Mommy na ta kasa gane kaina. Ina son ki da yawa Maryam, zan iya komawa domin ki, kice kurum kina so na, ko na ji sanyi a cikin raina. Na zuba wa Ron ido cikin tausayin duk kamannin sun canza, idon ya kaɗa ya rufe. Tabbas tunani na lura son Ron yake, don yadda yake nuna min kulawa ko Khalid bai min ita. Me zan ce da shi? Zan yaudare shi ne? Bazan iya ba. Na bawa kaina amsa, sai sauri na bar gurin inda motar mu take na nufa, na kifa kaina bisa mota. Ba kuka nake ba illa tausayin Ron da ya kasa kama ni. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel masoya, sai kun ji mu.